Ɗaya daga cikin abubuwan da ke fito da gidajen sarauta a ƙasar Hausa ita ce algaita, wadda kan samar da nishaɗi da farin ciki a zukatan kowane basarake. A nan birnin Kano algaita ta samu kafuwa shekara da shekaru, wanda sarakuna da dama ke ba ta kulawa a kowane zama ko wani ƙayataccen biki da za a gudanar a gidan sarauta. Algaita 'yar Gwaram, kamar yadda ta fi yin suna da ita, ta jima a gidan sarautar Kano, wadda zuri'ar su Muhammad Magaji Algaita ke gudanarwa. Mai shekaru sama da 60 da haihuwa ya bayyana wa shirin Hantsi cewa ya gaji wannan sarauta ne ta algaitar Sarkin Kano tun kusan sama da shekaru 20 da suka gabata a wurin mahaifinsa, inda kuma ake zuwa da shi fadar Kano sama da shekaru 50 da suka wuce.
Sunana Muhammadu Magaji Algaita Sarki. Matsayina a nan fadar Kano shine ni ne magajin algaitar Sarkin Kano, wanda duk emirate ɗin Kano in dai algaita ne to suna ƙasa da ni. Saboda shi Allah ya sa ya naɗa ni, Alhaji Ado Bayero shi ya naɗa ni. Har Allah ya kawo mu wannan matsayi zuwa yanzu. Muke zuwa da mahaifina da nasa yaran lokacin. Kuma Allah da ikonsa da Allah ya masa rasuwa, Allah ya kawo matsayin ni kuma aka naɗa ni madadinsa. Yau na samu shekara 20 da naɗin wannan Magaji Algaita Kano.
Alhaji Magaji Algaita ya ce su ne asalin algaita a masarautar Kano, wanda bayan Turawan mulki sun ci Kano da yaƙi lokacin Sarkin Kano Alu, Sarkin Dawaki Idrisu ya tafi da su garin Gwaram a wancan lokaci, wacce tun daga nan sunansu ya canja zuwa Algaita 'yar Gwaram.
Na tahowa tun daga Gwaram suke hawowa dokuna lokacin ba mota sosai, da kayan da za su sa a jikinsu, za su sa shi a kuciyar doki, da haka za su taho su samu sati suna tafe zuwa garin nan da su da har hakimin da yake a can. To kuma sai aka samu ci gaba, hakiman suka daina zuwa a dokunan, sai mu maroƙansu da mutanensu da dawakansu da fadawansu sai mu taho. Su kuma hakimai aka yi motar NA da DC, to su ne suke zuwa a mota. Ana nan ana samun ci gaba dai har Allah Ubangiji ya kawo yalwata a duniya. Su kansu dawakan sai aka riƙa tura mota, sai a zubo dokunan da mu da kayan mu kwacakwan mu taho rana ɗaya mu iso. Duk wancan kwanaki kaga Allah ya ba mu ahuwarsu.
Ya kuma yi wa shirin Hantsi ƙarin haske game da irin launin algaitar da kawai Sarkin Kano ake yi wa tun a wancan lokaci har zuwa yanzu.
Launukan busa da dama, dan dai kaga wannan ta Sarkin Kano tun zamanin Abbas ga can iyayenmu suke yi, kuma muke kanta har ya zuwa yanzu. Shi ne mai waƙa ta kana ji ya ce sukuku makaka Jatau. Ana halin Abashe ya gada daga sadaka sai kyauta, daga kan Ado zuwa Sunusi zuwa Inuwa zuwa Sunusi, duk yana musu wannan busa har ta zo kan Aminu yanzu. To in dai ka ji an ce mashin da wuta Jatau, raba musu ba fasawa, sa gudu babban baƙo, halin Abashe ya gada. Shi Abbas sadaka, kyauta, alheri, jan 'yan uwa shine babban aiki ne. Sai kuma wanda muke yin ta da tambari, wanda tambarin nan da ake lauta shi akan raƙumi shine ake yi sarki baƙon dole, raba musu bajimin dole, sukuku makaka zaki, sarki bajimin dole. Shi ne muke canjawa da wannan. Dai ba sarki ba, ba wanda muke wannan da in yanzu. Yawwa, da waccan ta farko. To iya su biyun nan ba a yau ko ma wane mutum, sai dai sarki wanda yake sarki ne.
A matsayinsa na wanda ya gaji wannan algaita, ya bayyana cewa a halin yanzu Da kansa yake ƙera algaita, wanda har wasu daga cikin 'ya'yansa su ma sun koya.
Aba ce mai sauƙi mai wuya, wanda Allah ya sa ya iya, wani bai iya aikinta ba zai iya busawa. Amma ni Allah ya taimake mu, na iya busar kuma na iya sassaƙa ta, na iya gyara ta, har ma yarana wasu daga ciki sun koya. Yawwa, itace dai na gaya maka kashi uku ne: akwai tumfafiya, akwai gujiya, akwai faru. Wannan kuwa fata ce ta sa irin safi, shine muke sawa saboda ta ƙara ƙarfi, saboda faɗowa ko a doki ko a ƙasa ko a wani abu don kar ta fashe. Shine kawai muke sawa, amma ba don wani abu ba ita. Wannan ma muna ɗaurawa ne saboda yamutsi ko da a kan doki wannan zai cire ya faɗi, to ba a zaka ba, tunda iya ɗaure har za mu kama shi mu mayar da shi. Yawwa, wannan ƙarfe shi kuma bagwanja, bagwanja wanda da kusan ita ne ake ce irin tasa ta zama ake yin kumbo da ita a nan birni, to shi ne ake yi da shi, shi ne mahaɗinsa. Wannan kuwa sai ka yi tafiya mai nisa ka je ruwa, ruwan ma ba kowanne ba, a nan muke samuwa. Yanzu ka ga kasancewar ba ni da shi da yawa, sai wannan sai na je gurin nan za a samu yanzu.
Ya kuma yi ƙarin haske game da irin tasirin da kowace ƙofar algaita take da ita yayin busawa.
Ana akwai abin da take faɗa, ka ganta wannan da abin da take faɗa, wannan da abin da take faɗa, wannan da abin da take faɗa, wannan da abin da take faɗa. In muka rufe su gaba ɗaya haka, to shine zaka ji ta fita, sautin ta ya fita gaba ɗaya. Idan kuma muka ɗaga wannan, mun san abin da muke nufi. In mun ɗaga wannan, mun san abin da muke nufi. Haka wannan har ya zuwa wannan. To.
Mai matan aure uku da yara 16, Muhammad Magaji Algaita ya ce duk da karatun zamani da 'ya'yansa da dama suka runguma, amma har yanzu bai hana su zuwa don gudanar da wannan kyakkyawar al'ada da suka gada kaka da kakanni ba.
Ya kuma ci gaba da Allah ya kawo mu juyin zamani, ba mu bar yaranmu a kan sana'ar ba, sun kama abin da ake yi yanzu shine boko. Yanzu daga cikinsu, daga likitoci, lakcarori, injiniyoyi na injiniya dai kawai gaba ɗaya complete. To duk kuma sai 'yan makaranta masu tasowa, wanda su ma muna tunanin Allah ya yi alkawarinsa, in Allah ya buɗa musu su ma su samu wani riƙa. Wannan za mu riƙe ta ne don gado, amma ba don matsawa irin ba mu abin yi ba.